Sheikh Muhammad Nur Khalid, wanda aka fi sani da Digital Imam, barka da zuwa BBC.
Barkanku dai.
Sheikh, a kwanakin nan ana ta cece kuce kan kalaman wani fitaccen malami a Najeriya, Sheikh Jingir, inda ya yi magana kan Muslim Muslim ticket, har ma da amfani da kalmar kafirai a lokacin da yake magana kan wasu 'yan siyasa. Shin menene ra'ayinka kan kalaman nasa?
Da farko dai dole mu kalli kalaman nashi ta fuskoki biyu. Wannan shi zai ba mu damar mu yi masa adalci. Fuska ta farko ita ce yana da ‘yancin ya ce a zaɓi kowa a Najeriya, duk wanda ya ga dama, ‘yancinsa ne wannan. Don haka cewa a zaɓi Muslim Muslim ba matsala ba ce. Ɓangare na biyu shine takalar abokanan zamanmu, a gaya musu maganar da ba sa so. Zamantakewa ta hana ai haka, addini ya hana ai haka, ilimi ya hana ai haka, dattako da hankali sun hana ai haka, me yasa zai yi?
Shin a ganinka wani irin tasiri waɗannan kalaman na Sheikh Jingir za su iya yi a ƙasar da dama dai mun san cewa akwai tsamin dangantaka tsakanin addinai?
Na farko dai dimokraɗiyyar da ake tunƙahon ta ɗore a Najeriya za a yi mata karan tsaye. Shi ne kamar yadda kowa ya sani, ita dimokraɗiyya tsari ne wanda aka fi so ra'ayin al'umma ya yi tasiri a zaɓe ta hanyar duba da menene buƙatun ƙasa da ‘yan ƙasa. Na biyu wanda ya fi muni shine kasancewar zai kawo cece-kucen da zai iya kaiwa ga zub da jini. Misali, yanzu idan mutum ya duba social media, abin da ya dinga faruwa a share-a share da zage-zage sakamakon wannan abun, ai bai da daɗi. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine mu dawo kan turba ta maganar cewa muna son a zauna lafiya, ko da mutum yana so ya zaɓi musulmi da musulmi yana da ‘yanci, wanda kuma ya ce shi Kirista yake so ya zaɓa yana da ‘yanci, amma a ce wani daga cikinsu za a hantare shi ko a gaya masa baƙar magana saboda bai zaɓi Kirista ba ko bai zaɓi musulmi ba, a nan matsala take.
Akwai mutane da dama da suka yi ta cewa ai dama ana yi wa musulmai kallon kamar masu tsatsauran ra'ayi. Duba da irin waɗannan kalaman da suka yi ta faɗa a shafukan sada zumunta, a matsayinka na malami, yaya ka riƙa ji?
Na ji ba daɗi. Abin da na yi imani da shi, abin da na tashi na ga iyayena da malamaina da kakannina a kai na cewa shi ne hanyar tsira, samun aljanna a lahira da kuma kyakkyawar rayuwa a duniya, ga an fito ana sukan wannan abun, ba zan ji daɗi ba. Musulunci inda za a bi shi a yanda aka karanta shi, to addini ne na zaman lafiya. Saboda haka idan wani ya yi ƙoƙarin ya ɓata shi ta hanyar aikinsa ko maganarsa ko kuma ƙiyayyarsa, to wannan ba zai yi tasiri akan musulunci ba. Amma gaskiya in muna so mu wanke musulunci daga wannan baƙin fentin, sai mun gyara mu malamai tukun. Mu gane cewa za ka iya karantar da aƙidarka da imaninka da addininka da siyasarka ba tare da ka tsokani wani ba.
Yanzu daga maganganunka kamar baka amince da abubuwan da ya yi faɗa ba. Shin amma kuma sai muka ga malamai da dama ba wanda ya fito ya soki abin, kuma mun san cewa malamai suna da halin gyarawa junansu idan aka yi irin waɗannan wato abubuwan. Shin ko hakan na nufin cewa Sheikh Jingir ya jaddada abin da ke ran yawancin malamai kenan tunda suka yi shiru?
Ba lallai ba ne. Shi shiru ba ko da yaushe ne yake nuna amincewa ba, sai dai wani lokaci shiru ya fi magana mahimmanci ne. Da yawa daga cikin malamai sun yi shiru wala Allah saboda sun amince da abin da yake kai, wasu kuma saboda suna ganin A to ai ba farau ba ne, da haka ma a yi tsaya ana magana ba ta da amfani. Wasu kuma ba su fahimci hatsarin da ke cikin maganar tasa ba. Domin da yawa sun kalli, ina nufin waɗanda suka yi magana suka goyi bayan shi ko kuma suka yi shiru akan goyon baya, suna kallon kawai ya ce a zaɓi Muslim Muslim ticket. Kuma na faɗa a farko, wannan ba laifi ba ne. Amma cewa wanda bai zaɓa ba a gaya masa magana mara daɗi, tantal batete, kaza da kaza, wannan bai yi ba. To don haka su malaman da suka yi shiru ya kamata su sani cewa a lokaci ya yi da za a tsaftace karantarwar musulunci.
Sheikh, tun da kai ka nuna cewa ka san illolin waɗannan kalaman nasa, ka kira Sheikh Jingir ka masa magana kuwa?
To ai matsalar ita ce, ni dai ya kamata ki san ni ɗalibinsa ne, ya karantar da ni, ina girmama shi, nakan tashi in kai masa ziyara, in gaishe shi in na shiga garin Jos. To amma matsalar yanzu ya ɗau wata matsaya ce wacce take nuna shi ya zama gagara badau. Ganinsa sai ka samu abin nan, sai sannan baka isa ka gaya masa ya ji ba.
Shin malamai da ake ganin ya kamata su sa mutane kan hanya, idan ba za ku iya gyara ma junanku ba, ta yaya abin zai ci gaba?
To wataƙila hanyar gyarawan kenan, lokacin da wani ya ɗauki kamannin da ba nashi ba ya ba wa kanshi, to a nuna masa fa bai da wannan kamannin. Wala Allah idan da a ce akwai masu gaya masa ya ji, da ba a kawo wannan matsayar ba.
A matsayinku na malamai ba ku da wata majalisa da za ta iya tsawata wa malamai?
To ana ƙoƙarin samarwa, kuma akwai waɗanda suna da majalisar da suka yarda da ita, kamar shi kinga ai yana da majalisarsa ta ƙungiyar Izala. Akwai kuma Izalar Kaduna, akwai kuma Jama'atun Nasrul Islam. Jama'atu Nasrul Islam ita ce ya kamata a ce tana sanya wa kowane malami akala, ko kuma Supreme Council for Islamic Affairs. To amma shin ire-irensu sun yadda ma da a kira su?
Shin ta yaya za a samo mafita kan irin waɗannan matsalolin da ka gama faɗa yanzu?
Mafita ita ce mu malamai mu yadda cewa ba mu mallaki addinin nan ba, kuma ba mu mallaki ƙasan nan ba. Kowa daga cikinmu ya yadda shi mai karantarwa ne kawai. Idan ya faɗi ra'ayinsa wani bai amince ba, to kafirtar da shi bata taso ba, munafukantar da shi bata taso ba, cin zarafinsa bata taso ba. Ka faɗi fahimtarka. Sannan kuma a nemi yanda za a yi a zauna da juna lafiya. Kada a rena wani, kada wani ya ɗauki kansa gagara badau. Idan an yi haka, za a zauna lafiya, za a tafi da kowa lafiya.
To Sheikh, bari mu shiga wani ɓangaren daban, wato siyasa da malanta. Wasu da dama sukan ga cewa bai ma kamata a ce malamai suna tsoma bakinsu a cikin harkokin siyasa ba. Menene ra'ayinka kai?
To ni ra'ayina shine malamai idan za su yi siyasa su ajiye malanta gefe ɗaya su fito su zama 'yan siyasa. Amma idan ba za su yi siyasa ba, to su zauna a iyayen al'umma. Idan ta kama, malami zai iya ba da shawara ya ce ina goyon bayan a zaɓi wane. Amma ya fito ya mai da kanshi ɗan siyasa mai tallan jam'iyya ko mai tallan ɗan takara, wannan bai dace ba. In zai yi, ya ajiye malanta ya zo yi wannan.
To idan ka ce mutum ya zaɓi ɗaya kenan, to me za ka ce ga irin su Sheikh Pantami da suke cewa ai a cikin addini ma ai akwai siyasa? Shi yanzu malami ne kuma shi yanzu yana ma takarar gwamna.
Eh, babu laifi, fahimtarsa kenan. Siyasa kalma ce ta Larabci, shugabanci shine siyasa.
Kuma kowa shugaba ne, kowa yana siyasa. Amma abin da muke magana a kai, mutum ya zama ɗan jam'iyya kaza da katin jam'iyya da tsayawa takara. Shi ma Malam Pantami da ya zaɓi ya yi, kun ga abin da ya biyo baya ai. Muna ba shi haƙuri akan abin da yake faruwa, amma kuma dole ya daure, saboda haka siyasar aka mai da ita.
Yanzu bari mu koma kan 'yan Najeriya waɗanda za su fita su kaɗa ƙuri'a. Shin ya dace mutum ya zaɓi ɗan takara don kawai yana musulmi?
Maganar dacewa daban, maganar yana da ‘yanci daban. Yana da ‘yancin ya yi haka, amma dacewa bai dace ba. Saboda idan kika tsaya zaɓe, sai na ce miki zan zaɓe ki don ke musulma ce. To gaskiyar magana shine na ce ba za ki iya bayar da abin da ake ba, ba ki da cancantar da ta kamata a dimokuraɗiyance, a siyasance. Amma idan na ce saboda za ki iya kare haƙƙin mata, za ki iya haɗa 'yan ƙasa kan 'yan ƙasa, za ki kawo tsaro, za ki magance matsalar kiwon lafiya da tattalin arziki da ilimi, na ce zan zaɓe ki saboda wannan, to na taimaki kaina tukun, na taimake ki, na taimaki ƙasa.
Ya Sheik, tunda muna magana ne kan cancanta yanzu, shin yadda ƙasar ke tafiya yanzu, kana ganin Muslim Muslim ticket ɗin ma ya cancanci a ƙara zaɓensa?
To, ni dai a fahimtata, shi kan su kansa su biyun da mataimakin shugaban ƙasan da shugaban ƙasan, in aka ci gaba da musu kamfen da tiket ɗin Muslim Muslim, to ana cutar su. Domin ana nuna shekara ukun nan da suka yi ba su da abin da za su iya tallata kansu da shi sai maganar addini. Amma idan aka dawo maganar sun cancanta a zaɓe su, to ina so 'yan ƙasa su duba abubuwa guda uku, su kuma ina so su yi bayani akan waɗannan abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, tsaro. Su fito su yi wa 'yan ƙasa bayanin dalilan da ya sa za a zaɓe su akan ƙoƙarin da suka yi akan harkar tsaro. Na biyu, abin da ya shafi tattalin arziki. Su nuna wa 'yan ƙasa dalilan da zai sa a zaɓe su akan ci gaban da tattalin arziki ya samu. Sannan kuma na uku, ilimi. Muna da adadin 'yan Najeriya, 'ya'yan Najeriya mafi yawa a duniya da suke gararan ba akan titi babu ilimi, musamman a arewacin Najeriya. Duk wanda zai yi zaɓe ya yi akan waɗannan abubuwa guda uku.
To bari mu koma kan Sheikh Jingir. Yanzu tunda ka ce baka samu damar tattaunawa ka faɗa mai gaskiya ba, idan ka samu dama me za ka gaya masa?
Abin da zan gaya masa shine ya tuna nauyin da yake wuyan shi. Allah ya ba shi nauyi uku. Na ɗaya, malami ne shi. Na biyu, uba ne shi, dattijo ne shi. Na uku, shugaba ne shi, yana jagorantar al'umma mai yawa. Wannan kuma duka nauyi ne da Allah zai tambaye shi. Duk lokacin da zai yi magana ya tauna ta, shin za ta kawo haɗin kan ƙasa ko za ta tada hankalin ƙasa? Wannan shi zai taimake shi ya tsira a wajen mahaliccinsa, ya gama da duniyarsa lafiya.